Kamar da aka shina, gobe shine ranar Arfa, yawmu Arafa, mafi darajar rana. Kamar yadda daren Lailatul Qadari shine mafi darajar dare, to ranar Arfa ita ce mafi darajar rana. Rana ce da Allah yake yin gafara ga waɗanda duk suke da rabo. Allah ya sa muna ciki. Musulmi suna filin Arfa, wanda suke aikin haji, wanda ba samu damar zuwa ba kuma an sunnanta musu abu biyu: yawaita kabarbari da addu'a da zikiri da kuma yin azumin ranar Arfa. Wanda ya azumi gobe ranar Arfa kuma Allah ya taimake shi azumin na ya zama karɓaɓɓe, to za a kankare masa zunubi na shekara 2, shekara da ta wuce da kuma bonus na shekara mai zuwa. Kuma dama abin da muke so kenan, mu yi wani aiki ko dai a ƙara ma daraja ko a sarya maka da zunubi. Abin da mutum yake buƙata a rayuwarsa kenan, a baka ko a yafe ma, a baka lada ko kuma a yafe ma laifi. Duk kuma ayyukan alheri zaka ga akan wani abubuwan guda biyu suke tafiya: aikin da zaka yi ka samu lada da kuma aikin da zaka yi a yafe ma zunubi. Wani aikin ma tare suke. Yanzu kamar mai tafiya masallaci, in ya taka kafa ɗaya sai a bashi daraja, in ya taka ta ɗaya sai a kankare masa zunubi. Kamar mai ɗawafi, shi ma haka yake. In kana ɗawafi, duk in kai haka da kafarka sai a ɗaukaka darajarka, in kai haka sai kuma a sarya ma da zunubi. Haka za ka yi haka gama ɗawafi, zagayen nan da ake yi duk taku ɗaya ba iska yake tafiya ba. Saboda haka duk wanda yake da hali, yake da lafiya, yake da lokaci, zai iya ya zama ya azumi gobe. Alhamdulillah. Dai kuma la sulba ya azumi gobe wanda yake da hali.